Tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Nijar Mena National ta tura wani babban saƙo zuwa ga al'ummar Nijar da kuma mai girma shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani akan wasu abubuwa wanda suke buƙata a cimma da kuma wani abu mai mahimmanci wanda sai mun saurara za mu fahimta. Amma kafin mu ji abin da 'yan wasan suka tura zuwa ga al'ummar ƙasa da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, mu diba irin rawar da ƙungiyar ƙasar ta taka a wannan fafatawa da ake ta neman gurbin zuwa matakin kaiwa ga wato gasar cin kofin duniya wadda ake shiryawa a shekara mai kamawa ko kuma 'yan watanni kaɗan masu gabatowa. Kamar yadda muka sani da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta taka rawar gani na a zo a gani wanda ta ƙare a mataki na biyu a rukunin A, wato rukunin da yake da ƙasashe shida saɓanin rukunin da yake da ƙasashe shida shida, wato rukunin da yake da ƙasashe biyar saɓanin rukunin da yake da ƙasashe shida shida a cikin jadawalin rukunan da aka rarraba zuwa gida tara. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana da kaso 80 na samun halartar wannan gasa a karo na farko a tarihin ƙasar, lokacin da ta tattara kimanin maki 15 bayan da ta fafata wasanni guda takwas gida da waje. Akwai wasu tsare-tsare wanda yake da kyau ko kuma wanda yake da kyau mu mai da hankali mu fahimta, wanda su ne za su sanya mu fahimci inda abin ya dosa kafin daga bisani mu ji irin saƙon da 'yan wasan suka tura. Da farko dai ƙasashe guda shida shida ne aka raba a gida tara, inda daga cikin ƙasashen guda, wato ƙasashen da aka raba gida tara gida tara, kowace ɗaya daga cikin su wadda ta ƙare a matakin farko ita ce ta samu tikiti kai tsaye zuwa fafata gasar ta kofin duniya, inda idan muka yi lissafi za mu ga mun samu ƙasashe guda tara daidai, kuma alhalin ƙasashe 10 ne ake buƙata su samu wannan matsaya. To kasantuwar cewa a cikin ƙasashen guda shida shida, to duk ƙasar da ta ƙare a mataki na biyu tana da wata sabuwar dama wadda za ta fafata domin ta shiga wannan rukunin. Wato za a ɗauki ƙasashe huɗu daga cikin ƙasashen tara wanda suka ƙare a mataki na biyu biyu, wanda suke da maki mafi yawa ko kuma wato balabalai masu yawa. Wanda daga cikinsu ne za a ɗauki guda huɗu daga cikin guda hudun sai su fafata wasa tsakanin su a yi daidai final, kuma sai a yi final. Idan aka yi final, wadda ta samu wannan mataki na final ita za a haɗa da sauran ƙasashe guda tara su zamanto ƙasashe 10. To sai dai kuma sauran ƙasashe da suka ƙare a mataki na biyu biyu wanda suke cikin sauran rukunai wanda suke da ƙasashe shida sun fafata wasanni sama da ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato inda suka fafata wasanni 10, Nijar kuma ta fafata wasanni takwas. To akwai wani tsari na musamman da aka shirya, wato wanda FIFA da CAN suka shirya, yadda za a daidaita wannan barakar, kasantuwar cewa Nijar tana da karamcin wasanni. Duk wata ƙasa wadda ta ƙare a mataki na biyu, to za a goge sakamakonta wanda ta samu da ƙasar da ta ƙare a mataki na shida, wato inda zai kasance ƙasa da take a mataki na biyu ta samu maki shida da tsakaninta da ƙungiyar da ta ƙare a mataki na shida, to zai kasance wannan makin guda shida da balabalan da ta zira duka ba za a ƙirga da su ba lokacin da za a ƙirga mata makin ta lokacin da ta haɗu da ƙasashen da suke a mataki na biyu. Wato daga cikin su za a ware ƙasashe guda huɗu kenan. Wato akwai dama sosai ko kuma akwai wani adalci wanda aka yi a wannan tsarin, wanda kuma ya taimaka ƙwarai da gaske wajen samar da tsari da kuma ci gaba, musamman ma ga 'yan wasa ko kuma ga ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya sanya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take da kaso 80 zuwa 85 wanda akwai yiwuwar za ta fafata a cikin play-off wanda gwamnati ko kuma ƙungiyar FIFA ta shirya ma ƙasashen Afirka domin zakulo ƙasashe guda 10 masu inganci a cikin wannan wasan wanda ake gab da farawa nan da 'yan kwanaki kaɗan. Sauran wasanni biyu zuwa uku ne ya kasance a halin yanzu wanda su ne ba a gama fafatawa ba, kuma da zaran an kammala wannan wasanni to za a ware ƙasashen wannan guda huɗu wanda insha Allahu Nijar tana daga ciki. A cikin ƙasashen akwai Gabon, akwai Congo, akwai Burkina Faso, akwai wasu ƙasashe da dama wanda kuma Nijar tana a mataki na uku a halin yanzu, wanda idan ya kasance ƙasar Congo ba ta yi nasara a wasan ta ba ko kuma ta yi kunnen doki, to Nijar kai tsaye ta samu wannan mataki wanda za ta fafata a play-off. Kuma idan ta fafata a play-off ta yi daidai final ta huce ta je ta fafata final, to ita ce za ta je ta haɗe da sauran ƙasashe guda tara ta zamanto 10. Wannan shine yiwuwar Nijar wanda take akwai a mataki na shiga cikin wannan gasar. Da fatan kun fahimci yadda muka yi muku misali a taƙaice. Yan wasan da sahihiyar gaisuwa da shugaban kasa, wato inda suka bashi mataki na jagora a wannan tawaga ta kasa ta musamman, wato domin girmamawa, inda kuma suka tura saƙon su na musamman ga goyon bayan da suka samu daga al'ummar Nijar na faɗin duniya, inda suka bayyana cewa a halin yanzu suna cikin farin ciki ƙwarai da gaske bisa nasarori da suka samu uku a jere a wasannin da suka fafata uku na ƙarshe, duka sun samu nasara a taƙaice maki 9. Sun bayyana wannan nasara a mataki wanda yake nuni da cewa tawagar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana mataki wanda ya kamata a yaba a jinjina mata, kuma akwai abubuwan da ya kamata a kare. 'Yan balin sun bayyana cewa suna buƙatar shugaban ƙasa mai daraja General Darme Abdulrahman Tchiani a gara gaggauta gyara hilin balo na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda yake a babban birnin ƙasa, wato Niamey, domin 'yan wasan su dawo taka leda a cikin ƙasa ko kuma a babban birni, ta inda za su samu cikakken goyon baya daga al'ummar ƙasa, musamman ma matasa wanda suke goyon baya 100% duk da cewa kasantuwar 'yan wasan ba su fafata wasa a nan cikin gida Nijar ba.
Sun bayyana cewa wannan farin ciki da suka samu bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ba tare da an ji irin wannan daɗi ba, wato nasarori, akwai buƙatar su raba wannan farin ciki da al'ummar Nijar, matasa da iyayensu da 'yan uwansu, domin su ji irin daɗin da ake ji lokacin da tawagar ƙasa take matakin koli wajen samun nasara a cikin, wato a fannin a duniyar ta maula. Kuma wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar ta ɗauki ane gyara wannan filin balo da ƙasar China. Idan ba kuma ba, akwai kwantaraki na musamman da aka sanya, kuma 'yan wasan suna tura sako ne ga baki ɗayansu da sunansu da sunan ƙungiyar ƙasa, wato Federation de Football Mena National. Haka zalika ta bakin kaftin wato na ƙasar ta jamhuriyar Niger, wannan wato Yusuf Umaru, wato Dit Bale. Wannan shine wanda yi magana da sunan 'yan wasan gabaki ɗaya, kuma sun tabbatar da cewa suna farin ciki, suna fatan za a ji wannan sako da kokensu a hukumance.